Ƙirƙira a cikin addini sunan shi biɗa, kuma kowace biɗa ɓata ce, sannan kowace ɓata tana kiran mai ita zuwa ga wuta. Allah ta'ala shi kare mu. Bayan haka, ‘yan uwa, wannan saƙo ne zuwa ga gwamnatin tarayyar Najeriya, gwamnatin jihar Kebbi, 'yan siyasar jihar Kebbi baki ɗaya da ma talakawa baki ɗaya. Muna so al'ummar musulmi su shaida cewa wannan gwamnati da musulmin Najeriya suka haɗu suka zaɓa, wadda aka yi ma suna da Muslim Muslim ticket, ta juya ma al'ummar musulmi baya. Ta ɗauki al'ummar musulmi wata al'umma da ba ta da amfani, ba ta da ƙima ko daraja a idon duniya. Da ke cikin abubuwan da ke zama shaida akan haka shine zaɓen maƙiya addinin musulunci su zama su ne makusanta a cikin wannan gwamnati. Misali, wanda aka zaɓa a matsayin shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa, wato INEC, maƙiya addinin musulunci ne, kowa ya shaida. Shine wanda yake ta yawan rubuce-rubuce akan daular mu ta musulunci, wato daular Usmaniya, cewa daula ce ta ta'addanci, kuma musulman Najeriya 'yan ta'adda ne, kuma yana waɗannan rubuce-rubuce sama ga shekaru 10 da sun ga gabata. Sannan yana cikin waɗanda suka jagoranci a kai ƙaran musulmin Najeriya a ƙasar Amurka akan cewa suna kashe Kiristoci a arewacin Najeriya, alhali mu musulmi mu ake kashewa. Sakamakon haka yasa ƙasar Amurka ta kai hari a wasu sassan ƙasar nan wanda ya ƙunshi jihar Sokoto da jihar Kwara, wanda dukansu jihohi ne na musulmai. Daga ƙarshe, saboda wannan gwamnatin ba ta nufin al'ummar musulmin Najeriya da alkhairi, shi wannan mutumin da ya yi ta wannan rubuce-rubuce shi ne shugaba Tinubu, jagoran gwamnatin Muslim Muslim, ya ɗauka ya baiwa shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa. To idan haka ne, ta yaya za a yi irin wannan ya yi ma al'ummar musulmi adalci? A daidai lokacin da aka tabbatar da wannan maƙiyin addinin musulunci a matsayin shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa, wato INEC, sai ƙungiyoyin addinin musulunci suka yi ta kiraye-kiraye, kamar misali haɗaɗar ƙungiyoyin addinin musulmin Najeriya domin tabbatar da shari'ar musulunci, wato Supreme Council for Shari'a, wadda ta ƙunshi dukkanin musulman al'ummar Najeriya, arewaci da kudancin Najeriya. Suka nemi zama da shugaban ƙasa domin ya gano illar da wannan mutumin yake da, domin canja shi a bai wani mutum daban, ko da mutumin Kirista ne, ba dole sai musulmi ba. Amma haka wannan shugaban ƙasar ya yi fatali da wannan kiraye-kirayen na ƙungiyoyin musulmai. Ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam, wadda ita ke karɓa sunan musulman Najeriya, ita ka wakiltar dukkanin musulmin da an Najeriya, ta yi kiraye-kiraye, ta yi rubuce-rubuce, ta tura saƙuna zuwa ga shugaban ƙasar Najeriya domin a canza wannan mutumin, saboda azzalumi na, ba zai iya yi ma musulman Najeriya adalci ba. Amma shugaban nan, saboda Kiristawa ya kai ma aiki, ya yi fatali da wannan kiraye-kiraye nasu. Ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, daga shan jagorin Sheikh Abdullahi Balalau, ita ma ta yi ta kira, ta yi ta nema, ta yi rubuce-rubuce, ta yi kiraye-kiraye, ta yi rubuce-rubuce ga jaridu akan a canza wannan mutumin saboda maƙiyi addinin musulunci ne. Amma wannan gwamnatin Tinubu ta ƙiya, saboda Kiristoci ta kai ma aiki. Shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, shi ma Malam Muhammad Sani Yahaya, lokacin da an ka tabbatar da wannan mutumin, ya yi kiraye-kiraye, ya yi hudubobi, ya yi jawabai akan a canza wannan mutumin saboda maƙi addini musulunci na. Amma wannan shugaban ƙasa, saboda addinin musulunci bai da gata, bai da kima gare shi, kuwa su ta zama kuwa banza, bai canza ba. Membarorin hudubobi, sauran majalisan karatu da dama a wannan ƙasar sun yi ta kira da a canza wannan mayaudari wanda ya yaudari wannan ƙasa da al'ummar ƙasa wajen tura rubuce-rubuce na zalunci da ƙarairayi zuwa ƙasashen duniya a kan al'ummar musulmi. Amma a haka wannan shugaban ƙasar ya mai da kiraye-kirayensu a matsayin haushin kare. Duk kiraye-kiraye da al'ummar musulmi suka yi ya zama ɗaya akan cewa Su ba su nufin a canza wannan shugaban mayaudari daga shugabancin hukumar zaɓe ta ƙasa a baiwa wani musulmi. A'a, suna nufin a samu wani Kirista wanda adda kyakkyawar alaƙa da hulɗa mai kyau a bashi wannan matsayi na Kirista, amma a canza wannan maƙiyin addinin Musulunci. Duk da haka, wannan shugaban ƙasar da yake Musulunci ya kaso ya rosa, bai canza ba. 'Yan uwa, a iske 'yan uwanmu suna sallar tarawihi a cikin garin Daɗin Kowa, a yi musu mai kan harbin mai kan uwa da wabi, an buɗe musu wuta, an kashe wasu, an illata wasu, an raunata wasu a cikin wata mai alfarma. Har yau ɗin ga ba mu ji wani saƙo daga shugaban ƙasa ko tawagar gwamnatin tarayya ba akan a tausaya muna wannan illa da an kai muna, kuma a cikin masallacinmu muna sallah. Ƙarshen watan da ya gabata, watan Ramadan, a garin Maiduguri an zubar da jina ne, an kashe mutane, an wulaƙanta mutane, an ci zarafin mutane. Duk halin da muke ciki, shugaban ƙasa ana wannan abu ya taka jirgi ya wata ƙasa, mataimakinsa ya taka jirgi shi ma wani taro wajen kudancin Najeriya. Ba a mana jaje ba sai da malamanmu sun ka kama rubuce-rubuce, sannan daga baya shi mataimakin shugaban ƙasa ya ta yi mana jaje, duk da ɗan Maiduguri ne. A daidai lokacin da aka raba manya-manyan motoci masu tsadar gaske zuwa ga shugabannin addinin Kirista, manya-manyan motoci, aƙalla mota guda 200 aka raba ma malaman Kiristoci a cikin watan Ramadan. Amma mu malamanmu sai an ka kama raba mana shinkawa keji 50 da keji 25 a nan arewacin Najeriya, su kuma kudanci ana raba musu motoci na miliyoyin kuɗi. Abu na gaba, yan uwa, duk wata gudunmuwa da an ka samu da ƙasashen Turawa akan kashe-kashen da aka yi muna, da ƙona muna gidaje da aka yi, da ƙona gonakinmu da aka yi, idan an ka kawo wannan gudunmuwa zuwa gare mu arewacin Najeriya, sai a karkata wannan gudunmuwa zuwa ga Kiristocin Najeriya, saboda matar shugaban ƙasa wakiliya ta Kiristocin Najeriya. Allah Ubangiji ya isan muna. Haka zalika, yan uwa, an zo an girke mana sojojin Amurka a wannan yanki namu, wanda kowa ya san duk inda sojojin Amerika sun ka sauka, babu wata ƙasa da za su sauka ba sai sun illata ta. An ce training za a yi, babu wani abu da ya auku. Suna kallon sirrinmu, suna kallon da za a yi a kauda mu. Allah Ubangiji ya rusa ne su. Bayan kai ma al'ummar musulmi hari a yankunan su wanda ƙasa Amurka ta yi, wanda an ka kawo nan jihar Sokoto, an ka kai wani jihar Kwara, muna jira mu ji gwamnatin tarayya ko ta roƙi gwamnatin Amerika cewa ta yi haƙuri tunda ba mu san mu yaƙi da ita ba, ko kuma ta yi Allah wadai cewa an halbo muna bom, ko kuma ta yi wani shiri da za mu jin sanyi. Ƙarshe sai shugaban ƙasa ya yi jawabi, ya ce wannan hari su suna da masaniya da an ka kawo shi, kowa ya gani ga gidajen TV. Kuma gwamnatin da musulmai sun ga zaɓa, shugaban ƙasa wai yana da hannu da aka Amerika ta kawo mana hari a kashe mu, wai a gwamnatance an ka kawo wannan hari. Allah ya karya wannan shugaban ƙasa. Duk wanda ka goyon baya ne ko malami ne, Allah ya karya shi. In gida gare shi, yadda aka kasara mu aka rarraba mu, Allah ka rarraba gida ne. In wani abu gare shi wanda yake nema, saboda haka yake cewa sai an zaɓi wannan mutumin maƙiyin addinin Musulunci, Allah ka hana mai wannan abin nan. ‘Yan uwa, wannan gwamnati, in kun lura illar da ta yi wa musulman Najeriya, in ka haɗa gwamnatin Obasanjo da a Kirista, ka haɗa gwamnatin Goodluck da a Kirista, duk tsawon shekarun da sun kai bata kai illar da Tinubu ya muna ba a cikin shekara 3. Daga ciki akwai gayyata ƙungiyoyin luwaɗi da maɗigo a cikin wannan ƙasa. Kowa ya sani babu yadda ba a yi ba Obasanjo ya ƙiya, babu yadda ba a yi ba Goodluck ya ƙiya. Amma gwamnatin da musulmai sun ka zaɓa, wadda an kai mu huɗu ba saman mumbarin wakilci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, Inda an kai saman wa'azin wakilcin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a wannan gwamnati an ka gayyato ƙungiyar luwaɗi da maɗigo. Allah Ubangiji ya kassara su. Gayyato ƙasar Isra'ila, kowa ya ga sanda Goodluck Jonathan ya bugi teburi taron ƙasar da an kai Faransa, ya ce bai yadda ya ba da matsuguni a cikin Najeriya ba Isra'ila ba. Amma yanzu zagin Isra'ila ma, gara ka zagi babanka da innarka ka haɗa da malaman garinku da ka zagi ƙasar Isra'ila. Gwamnatin Tinubu ta ba su wannan dama. Gayyato ƙasar Amurka domin ta sanya idanu ga sha'anin addinin Musulunci, wanda ya ƙunshi shari'ar Musulunci, ƙungiyoyin zakka da waƙafi, ƙungiyoyin taimakon marayu, duka Amerika ta ba da sakula cewa a dakatar da waɗannan abubuwan saboda tallace ga addinin Musulunci, suna kira ga ta'addanci. Ba taɓa yi mana haka ba in ba saman gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Allah ya karya shi. Yan uwa, ba a taɓa kai hari a gwamnatance ga garuruwan musulmi ba in ba lokacin wannan gwamnati ba. Ya sunan wanga garin ga yadda an ka kai hari? Ba Sabon Birni ba, inda Amerika ta kai hari, Jabo, nan ƙauyen Jabo, inda babu Kirista ko guda ciki sai wanda ya tafi zama, babu haihuwar ɗan garin Jabo da a Kirista. Ba a taɓa samun gwamnatin da ta kai hari ƙasashen musulmai ba, kuma madadin Allah wadai daga gwamnatin tarayya, amma sai ga gwamnatin mu ta ce tana da hannu da masaniya akan wannan abun. Sai wannan wagga illa da sauransu da gwamnatin Tinubu ta yi mana, wallahi da Goodluck da Obasanjo ba su yi su ba. Allah Ubangiji ya karya shi. Sakamakon haka, yan uwa, muke kira daga wannan mumbari namu mai albarka zuwa ga gwamnonin Arewa musamman. An ce yanzu za ka wa'azi ka fara da gida. Za mu yi kira ga gwamnatin jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, akan kai sabon tsari akan sha'anin siyasar jihar Kebbi. Babu wata jiha a faɗin ƙasar nan inda ake tallar Tinubu irin jihar Kebbi, babu. Babu inda aka daga hannu kudu da arewa, hatta da jihar da Tinubu ya mai so ita an Najeriya, babu inda aka tallar gwamnatin Tinubu irin jihar Kebbi. Ya kai mai girma gwamna, ka ji tsoron Allah, a isar da saƙon mu zuwa gare shi. Talakawan Kebbi suna kyautata ma zato. Al'ummar jihar Kebbi, in ka kasa su kashi uku, kashi biyu suna kyautata ma zato. Bai dace a ce dan neman duniya ba a ce ka manta da addini ka, ka manta da al'ummarka, ka bi gwamnatin da ka kashe al'ummarka. Muna yin nasiha zuwa gare ka, mai girma gwamna. Ka tuna, mai girma gwamna, kana cikin gwamnoni da muke cewa Allah ne ya zaɓe su, saboda ko da kai hito takara babu wanda ya san ka. Mutane na mamaki yadda za a cewa ka ci jihar Kebbi, amma cikin ikon Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya baka jihar Kebbi. Kana cikin wayanda muka cewa Allah ya zaɓe ka. Ya kai mai girma gwamna, ka tuna kai baka da kujerar komi. Gonan da ka bi saman kujera, yana gona ya hito takarar sanata, talakawan Kebbi sun ka kashe shi da kuma sun ka zaɓe ka. Ya kai mai girma gona, ka tuna talakawan Kebbi suna kyautata ma zato. Mai girma gona, wallahi gwamnatin Tinubu ba ta yi talakawan Kebbi adalci ba. Babu wani abu da an kai jihar Kebbi da sunan gwamnatin tarayya, in akwai shi ma ba ku bayyana mana shi ba. To don me za ku tallata mana wannan mutumin? Mutane da dama za su zaɓi Bola Tinubu ba don suna so ne ba, sai don suna jin kunyar ka, mai girma gona. Mutane da dama za su zaɓi Tinubu ba don suna so sa ba, don suna kunyar muƙarrabanka. Mai girma gona, a duba halin da muke ciki, ka bambanta siyasar ka ta jiha da kuma ta gwamnatin tarayya don talakawa su ji sanyi. Muna roƙonka ka taimaka ka yi haka. In hakan ba ta samu ba, hakikanin gaskiya komai zai faru da mu. Wallahi sai mun yaƙi duk wanda ya ce zai tallata mana gwamnatin Tinubu, kuma sai mun yi addu'a Allah Ubangiji ya karya shi. Haka nan muna kira ga Sanata Adamu Aliero. Mai girma sanata, ka ji tsoron Allah, taimaka ya isar da saƙunan mu gare su. Taimaka ka ji tsoron Allah, mai girma gona. Ka tuna gonan da an bisa mulki ya hito takarar sanata, talakawan Kebbi sun ka ba gonan da an bisa mulki sun ka zaɓe ka.
Don suna kyautata ma zato, amma muna gani ga dukkan alamu kana cikin gaba-gaba waɗanda za su tallata mana wannan gwamnatin maƙiya addinin Musulunci. Mai girma sanata, ka ji tsoron Allah. Don Allah ku bambanta siyasar ku da siyasa gwamnatin tarayya. In ba haka ba, wallahi kusancin mu da ku ko kusancin mu da yaran ku ko abokanin ku, wallahi ba zai hana mu yaƙe ku ba, kuma mu muku addu'a da tofin Allah tsine. Saboda haka ku ji tsoron Allah. Haka zalika, ɗan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Gwandu, Aliero da Jega, na da jihar Kebbi ne saboda ita nake ciki. Sannan kuma an ce in za ka wa'azi ka fara na kusa gare ka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da an ga ce mai wa anzir ashiratakal aqrabin, ka fara yin wa'azi da waɗanda ƴan uwanka da suke kusa gare ka. Bisa ga haka, shi ma ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar mulki ta Gwandu, Aliero da Jega, Honorable Mansur Musa ɗan Jami'a, muna yi ma nasiha, isar da saƙon mu gare shi, ka ji tsoron Allah. Ka tuna kai ma ɗan majalisa a bisa mulki, ya yi duk ƙoƙari da kashin kuɗi da ya kai a kai ya kai ga kujeran nan, amma talakawan Kebbi sun ka bar shi, sun ka zaɓe ka, kana cikin wayanda muka ganin Allah ya zaɓe ku. Saboda haka ka ji tsoron Allah, kada ka tallata mana gwamnatin Tinubu. Mai girma ministan kasafin kuɗin tarayyar Najeriya, Sanata Abubakar Atiku Bagudu, ka faɗi sanata, Allah bai kunyata ka ba, Allah ya zaɓe ka, ya baka minista, kuma minista wuri da aka gani a faɗin ƙasa, wuri da za ka amfana, ka amfani al'ummarka. Ya kai mai girma minista, ka tuna babu wani abu da shugaban ƙasa ya yi muna jihar Kebbi domin tausaya muna ko wani aiki, amma kuma kuna ƙoƙarin tallata muna su. Ku ji tsoron Allah, ku hihita addinin ku da al'ummar ku sama ga abin da kuka samu. Wallahi, duk wani mutum da zai tallata wannan gwamnatin da ta ƙi addinin Musulunci, take shirya ma addinin Musulunci tuggo, take raunata addinin Musulunci, take raunata yankin mu, wallahi komi kusancin mu da shi ba za mu raga mai ba. Addu'o'i, kuna ganin akwai jam'iyyar da ta yi mulki ƙasar ga, ana ganin duk wanda ba cikinta yake ba ya tashi aiki, bai iya cin zaɓe. Amma yanzu ina jam'iyyar take? Gwamnonin da a bisa ma sun ce sun batta na saboda suna ganin ba ta iya cin zaɓe. Me faru? Wallahi addu'o'in da talakawa sun kai mata na. Ina bayin Allah wanda sun ka addabi Najeriya? Akwai Nasiru Mantu, ina Dimeji Bankole, ina ba da wanda sun ka addabi Najeriya, da wanda sun kai abin kirki, su Bukola Saraki, ina suke? Allah ya mai da su labari, babu su. Ka tuna kai ma za ka koma wannan labari, kuma in ka koma cikin mu talakawa za ka dawo. Saboda haka a ji tsoron Allah. Wannan saƙon muna isar da shi ne ga shugabanni domin yankan hanzari. Mun ka isar da saƙo ya isa gwargwado, babu cin mutunci, babu cin huska, sai dai nasiha zuwa ga wayannan shugabanni namu. Amma wallahi a daidai wannan lokacin, shugaba Bola Tinubu ko gyarawa ya yi, ba mu buƙata ce a canza muna da wani. Ko gyarawa ya yi, ba mu buƙata ce a canza mana, zalunci ya isa a haka. Muna roƙon Allah Ubangiji ya kai da gwamnatin Tinubu. Gwamnonin da sun ka haɗu su duka, gwamnonin da sun ka haɗu su duka, su 30 da wani abu, suna ganin su za su juya wa talakan Najeriya su yi abin da ya kamata. Allah Ubangiji ya haɗa da su da Tinubu duka ya ƙare da su. In mutuwa alheri gare su, Allah ka haɗa su jirgi guda su mutu gaba ɗaya. In kuma suna da niyyar gyara, Allah ya sa su gyara, ƙasar mu ta tafi lahiya lau. Amma ba za mu zura ido mu ƙyale arewacin Najeriya na tafiya haka ba. Ta ko'ina an kassara mu, a kashe mu, a yaƙe mu, a hana mu noma, a hana mu komi. In ba lalacewar noma ba, kaka za a ce sabulun wanka wanga ya kai kuɗin, sabulun wanka wanga wai ya kai kuɗin sa'in gero? Da gangan an kai muna, kashe muna an kai. Sannan shugabannin ga namu ina ganin su suna ta rubuce-rubuce, kowa ido ne ya ruhe shi dai bai koma duk abin da ka faruwa. Duk wanda ya san gwamnatin Tinubu ta nemi muna illa, sannan Ya cije akan tashi buƙata, Allah ka kare wannan tashi buƙata. Duk wanda ya san haƙiƙanin gaskiya ba bisa kuskure ba, ya san cewa gwamnatin ga tana da illa, ya buɗe, in malami na, in sarki na, in wani jagora na, in minista na, in gwamna na, Allah Ubangiji ya karya shi. Allah Ubangiji ya karya su. Allah ka bari ƙasar mu ta zauna lafiya. Mu adalci muka so. Tunda aka shugabanci ƙasar ga ba JNI, Jama'atu Nasril Islam, ita ka wakiltar musulmin Najeriya. Supreme Council for Sharia, ita ta biyu daga wakiltar musulmin Najeriya. Ba taɓa ba da wani mukami ƙungiyoyin musulmai sun ka ce a canza shi ba in ba wanga ba. To don mi ba a canzawa? Kuma ba su a ba musulmi ba, a samu wani kirista wanda ka iya mana adalci a bashi. Wai duk an shirin cin gwamnati na. Allah Ubangiji kai da chairman ɗinka na INEC, Allah ya karya ku, Allah ya hana ku jin daɗin rayuwa. Daga yanzu ga har zuwa sanda za a zaɓi, Allah ya kawo muku rikici, Allah Ubangiji ya kawo muku matsaloli, Allah Ubangiji ya dambara ku. Allah ka yi mana jagora. Ku kuma talaka, ku ji tsoron Allah. Ku aka ba shinkafa da taliya da atamfa leda, ku ce ku zaɓi jam'iyya. Kowa ya koma ƙauyensu in dai kuna son mu zauna lafiya. Kowa yana da ƙauye, ya koma ƙauyensu ya wayar da 'yan uwa ne. Can da aka yi muna illa, gwamnati ta san abin da sa ta yi wannan shiri. Duk garin da ka tafi za ka iske ‘yan an yi mazaɓun ne ward ward, ‘yan an yi za ka iske cikin gari ‘yan ƙwarori na, saura duk suna ƙauye. Dalili yasa haka nan, saboda an san su ƙauyawa ana juya su. Ina ganin Jega Local Government waɗanda gare mu kamar 11 na, amma ina zaton ko uku ko huɗu a cikin Jega, sauran duk ƙauye suke. Duk wanda zai na illa ƙauye ka zuwa illa, kuma talakawa ku te ƙauye. Wallahi in wanga mutumin ya koma, mu san da za mu saka mu ba. Don haka kowa ya koma ƙauyen su ya wayar da mutane. Akwai matsala wanda gwamnati ba ta muta ba, ta juya mana baya. Malam Dr. Bashir Aliyu Umar, kowa ya san shi, babu ruwa ne da ƙungiya ko ce ƙungiya, babu ruwa ne da matsalar siyasa. Amma Dr. Bashir Aliyu sai da ya huɗu babu adadi, sai da ya jawabai na turanci babu adadi akan da shugaban ƙasa ya juya, ya tada kwamiti na malamai, an ga shugaban ƙasa. Shin wai dole sai arnan ga wanda ka biya ƙaunar musulmai, dole sai ya ce ma INEC? Amma shugaban ƙasa saboda kiristoci ya kawo aiki, shugaban ƙasa ya ƙi canza ko bai da niyyar canza. Ina da bidiyo nasa, ina da bidiyo yana nan nasa ga wadina, wanda duk ya duba cikin bidiyoyi na yana gani. Kiristoci suna nan suna yawo garuruwa suna gabatar da kansu, ni an wane wane, ni a reverend wane, ni a pastor wane, kowa na gabatar da kai ne. Mun to mu wayar da kai akan cewa ka zaɓi shugaban ƙasa Tinubu, saboda mun yi kuskure, mun bi Peter Obi, alhali Tinubu a daidai, shi ya zama zai yi mana adalci. Sun ka ce wallahi babu kiristan da za su zaɓe ya yi musu aikin da Tinubu ya yi musu. Wallahi yana nan cikin wall ɗina, in ka duba na Facebook za ka gane shi. Allah Ubangiji ya karya su. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.